به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci mai albarka na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan garin Wudil, don ba da ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama wajibi ga dukkanin musulmi baligi, akili, wanda yake lafiyayye, wanda kuma baya cikin uzuri. Muna gode mishi subhanahu wata'ala a bisa nemominsa da ya mana. Nemomin Allah suna da yawa, ba za mu iya kidaya su ba kamar yadda ya faɗa subhanahu wata'ala. Musulunci, lafiya, iyali, ‘ya'ya, wannan dukkanin su nemomi ne. Babban ni'ima musulunci, saboda shi ne jigo da zai kai ka rayuwa a wani gida na farin ciki da jin daɗi na har abadan abidina. In babu musulunci, babu yadda za a yi ka kai ga wannan guri. Shi musulunci shi ne tsari. Muna gode mishi wannan ni'ima da ya mana. Waɗanda suka rasu a wannan mako a jihar Kano ko Arewa ko Najeriya ko duk inda musulmi suke, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Azumi da yake dosowa, Allah ya kai mu wannan wata mai albarka a cikin lafiya, ka ba mu iko mu bauta maka yadda ya kamata mu bauta ma. Allah ka yassare wa kowa hidimar da zai ta azumi da ta sallah da iyalai duka gaba ɗaya. Allah ka hore wa kowa matsi da kunci da damuwa da yunwa, Allah ka ɗauke mana. A gurguje, lokaci ya ɗan ja, amma abin da nake so mu magana wasu abubuwa ne guda uku, amma a dunkule dukkaninsu suna komawa kan rayuwarmu da muke yi a wannan ƙasar ta Najeriya, musamman mu a nan yankin Arewa. Ina muka dosa al'ummarmu, wato 'yan Najeriya umuman, 'yan Arewa kususa? Ina muka dosa malamanmu? Ina muka dosa masu mulki na fuskar siyasa da kuma masu mulki na fuskar sarauta? Ina muka dosa masu kuɗinmu? Mu talakawa mabiya, ina muka dosa? Ɗaliban ilimi, ina muka dosa? Kowa yana buƙatar a mishi wannan tambayar, kuma kowa akwai buƙatar ya ba wa kansa amsa ba tare da wani ya ba shi amsa ba. Abu na farko, mu ɗauki malamai, yadda malamai suka zama a yau. Idan na ce malamai na addini nake nufi, ta kowane ɓangare sun zama wani abu ne mai barazana game da gobenmu. Gobenmu in muna nan, in mun mutu Allah ya mana rahama. Gobenmu in ƴaƴanmu sun taso da jikoki, mu mun kwaikwayi magabatanmu ne, shi ne ƙila har muka waye gari muka ga mun zama ɗalibai. To idan mu kuma halinmu na yau irin wannan ne, to kenan ƴaƴanmu su ma haka za su gaje mu, jikokinmu su ma haka za su taso su gaje mu. Akwai wasu firƙoƙi, wato ƙungiyoyi, ɓangare guda huɗu a Najeriya suna da ƙarfi ko biyar. To dukkaninsu babu wanda ba su da matsala a yau. Ƙungiyar Izala tana da matsaloli irin nata. Ita ƙungiya a addini sila mutum ya kamata ya ɗauki ta, ba gaya ba. Ka ɗauki ƙungiya a matsayin sila, ba gaya ba. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka ɗauki shi gaya. Musulunci shine zaka ɗauki shi gaya. Amma ƙungiya ba gaya ba ce, saboda ba wani zunubi da zaka yi in ka mutu ba kai ƙungiya ba, ba ka da laifin komai, ba ka saba Allah ba. Amma ita tsarin Najeriya organization take kallo.
A yau in dai kana son wani abu a Najeriya, ko malami ne kai, sai dai ku haɗu ku taru da wasu ku zama organization, sai ku ba da ma'anar da gwamnati za ta ji tsoron ku, kuma ta ji magana ku, kuma ta yi muku komai. Ka ware kai kaɗai a mafi yawan lokaci bai bayuwa gwamnati ta ji tsoron ka, sai ta tabbatar da mabiyanka, domin tana auna mabiya. Su malamai Allah ya hore musu baki, kalaman bakin su in Allah ya sa musu albarka su ne suke tasiri cikin masu saurare. To ita kuma gwamnati babu abin da a duniya take jin tsoro irin a yi mata tawaye ko a ce bata iya ba. Ai duk duniya gwamnati ba ta son wannan. Ita ko laifi dai sai dai a ɓoye kaɗan risina, kai dogon surutu da dogayen misalai don ka kare wannan kuskuren. Kai tsaye kuskuren ko ba zai wuce minti 1 ba, eh mun yi kuskure amma mun yi daidai ɗari, shi ke nan ba. To amma ba ita gwamnati masumiya ce, kuma ba masumiya ba ce ba. Wannan sai ba yi ga ƙungiyar Izala, manyan bujiman malamai. Izala akwai ɓangaren Kaduna, akwai ɓangaren Jos, irin martani da suke maiwa da juna. To ko wanda ba shi da alaƙa da ilimi irin mu ba za mu yi wannan ba. Malamin da ya kai shekaru da yawa, ya daɗe yana da'awa, yana da ‘ya'ya, yana da jikoki, amma yadda zai zo ya jefa wannan, shi ma wannan ya jefa mashi, mu ɗau bidiyon yana nan bayan shekara 20 ɗana ko ɗanka su gani, to wani saƙon muka isa. Ni a gani ina rigima da kai nan gurin ba gurin da zan zo faɗan magana ba ne, wannan rigimar ta mace nan gurin kawai cewa zan ga mafita addini shikenan, ko ga mafitar mu a rayuwa ta fuska addini shikenan. Amma ina da saɓani da wani, wannan ni ne jiyo ai ko ina ruwan bai shafi kuma da zan zo gaya ba. To amma wannan ya jefi wannan da martani munanan kalamai marasa daɗi, wannan ya ce lashe-lashe, wannan ya ce yana ɗan kaza-kaza, da na noma gona kaza, ina da kamfani, a'a wannan kamfanin za mu gaji shi ne, ko ba mu da alaƙa ne da kamfanin ko gonar. To amma me mu zai amfane mu? Ka gaya mana yadda za mu tsara rayuwarmu a bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsarin addinin musulunci. Da aka kaga idan akwai me? Akwai saɓani. To zan dawo in ba da misali izalar jiya, shin haka ta yau take? Ɗariƙar Tijjaniya tana da yawa, tana da malamai, to ita ma ɓangarori ce. Ita kan ma ba ɓangare biyu ce, kamar yadda ita ma izala a ƙungiyance ne na raba biyu. To amma a ɗariƙa akwai waɗanda ba su yarda da shugabancin shi halifar Tijjaniya, shi ba halifar Tijjaniya na yanzu. Misali in gori zai yi, mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, to in gori zai yi shi zai yi ɗan ɗariƙa gori, domin shi kakansa ne ma ya zo da sha'anin Shehu Ibrahim ɗin da ake ji da shi, to kakansa suna da alaƙa da shi, shi da halifa na farko. Ai zai gori zai kuwa gori, to shi ma yanzu wasu gungu ba su yarda da shi ba, saboda haka su ma suna da ɓangaren su nasu. Ma'ana dai ni ba wannan nake so mu gane kowane ɓangaren akwai rigima. Da haka akwai me? Akwai rigima. Ɓangaren alibancin mai martaba sarki Kano sun yarda da shi, akwai kuma waɗanda su kuma sun ja naƙi. Shi yasa in za a yi taron zikirin ƙasa, kamar yadda za a yi wa'azin ƙasa, akwai nan ɓangaren, akwai nan ɓangaren, shi ma zikirin ƙasa akwai wanda aka yi a Kano bana, akwai wanda aka yi a Bauchi. Ma'ana dai a nuna maka a raba ake. To su ma ɗin ana cikin haka sai wani ya fito sai ya ce shi a ɗariƙan ma shi ne mahadi, shi kuma yana Taraba, shi kuma duk ya ce wa'inda duk ba su iya ba, shi ma zai taron sa, shi kan ma ya ma wuce wa'innan gaba, don su suna da awon malinta ne da ɗariƙa, shi kan gaba ɗaya ma wani ɗan ƙaramin Ahlul Baiti ne shi mai zaman kansa. Ya ce duk wa'innan ɗin ba su iya ba, duk ƙarya ne, shi kan ma shi ne ma halifan gaba ɗaya. Shi ɗin ba a san babansa, an san yaushe aka haife shi, an san komai nashi, abokansa za su ba tarihin waye shi. Amma kuma ya zo yi wannan, kuma wai abu mamaki kuma kowa ya yanzu misali kai mun taso da kai tun muna yara, in na zo ce da kai ni wali ne, ta za ka yi ƙarya ne. Tsoron Allah na shine zai gwada cewa ko ina raye ko bana raye za ka gane gaskiyar magana ta, ko gane ni ɗin wali ne, amma ni ɗin ba ni zan faɗa ba, yi shiru, aiki na zai gwada haka. A ɓangaren Shi'a, su kam Shi'a dama kunna da ra'ayi ƙidada ne, ɓangarori ne su ma masu zaman kansu. Akwai ɓangaren nan, akwai nan ɓangaren, akwai nan ɓangaren. Hatta ƴan Kala Kato, ƴan Kala Kato su ma kunna da ra'ayi ƙidada. Su ƴan Kala Kato su ne wanda ba su yarda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su komi Kai tsaye ba magana hadisi, ba magana aya, ba magana fiqh, duk wani abu babu, sai dai a ɗauki aya Alƙur'ani a basa kuma ƙarya suke. Abu na farko, akwai wanda 'yan Ƙur'ani idan ya zo ba zai za masu kaga ba da maka haka ka ce Allahu akbar, ba za ka yi ba, kawai da za ka yi kan da haka. Idan ka gaji iya yadda ya yi maka kawai yi kamar wanda ya hau da kada sai ka to ai saboda ba farka da Allah ya ce shi kawai sai ya fahimce ta. Su suna ɗaukar aya ta sura ta 4 aya ta 102, to a wannan su suke makalewa. Da haka su kawai mutum yana tsaye yadda ka san wanda ya hau da kada ko haza, sai kawai ga yi kuma ka ɗaya ne kuma shi kenan kawai ya kuma ba zai ce assalamu alaikum warahmatullahi, daga inda ya taho kawai sai dai ya ci gaba da harkokinsa ya gama. Wallahi malam, akwai kuma wanda su suna sallah irin yadda mu muke sallah, a ƙarya suke su wa'inda su ne. To su wa'incan masu irin wanda raka ɗayan sai suka ce da wa'incan masu yin adadin rakawoyi irin namu, sai suka ce mushrikai ne, ƙarya suke, suna aiki da hadisi suna suka hadisi. Ko haka ne, domin za su ce sami Allahu liman hamidahu, ai na saka da Qur'ani. Idan ka ce da baka ce babu aikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin hajji ba ka kare ba. Da aka yi kuma aya kai musu suna, idan aka kai musu yanka a yayin zuwa Qur'ani, ya kamar mata kamar da kasa da ita ta ina ka gano kuma sannan su matan su suna al'ada za su yi sallah, za su yi sallah. Su ma ɗin to hawa hawa ne, ɓangaren su dan gungun su kam hamma a'udhu billahi minash shaitan. Dama shi dan gungun asali dai izala ne. Da shi Usman dan gungun, yadda yanzu a izalar Kaduna in aka ce Kabiru Gombe zai hau mumbari za a yi ta kabbara, to haka dan gungun da in zai hau ya ta, to shi ma daga baya kan shugabanci rigima, ga abin da ya faru da Sunusu Gumbi, ɓangaren kai su Sunusu Gumbi da shi ɗin, ga abin da suke Malam Bakar Mahmudu. To da haka dai shi ma sai ya barke, sai ya ce to ya tashi da hadisan ma daga aiki gaba ɗaya. Da shi fa yana tafiya da su, shi ma ya tashi da hadisan, kuma komai na shi da hadisin ne. Idan kai mai tambaya sai ya ce to shi Bukhari kafin a haife shi ake yi, kaga ya kawo shi ba ka gani. To wannan ba su ne rayuwar da muke ta fuska, wai ba na addini, wai wa'annan su ake fata fa su ce su kai gaban Allah. To ga yadda suke. Rana ya ce wani ke magana cewa ba zan yi siyasa ba kuma Allah ya rabe ni, ya raba ni siyasa. Sai wasu ke ganin wani a to wannan ai abu ne ni almajiri ne kan bai haɗa da siyasa alaji. In na zama ɗan siyasa ai sai mun yi rigima da ku kuma, saboda yanzu da ni ɗan wata jam'iyyar ne ina tsaye ina yi wani da shekara yake tsakani, yanzu kun ya kare ta, ya kare ta ne dan ra'ayin kansa. Amma ni kam da nake almajiri, tun da na taso daga karatun addini sai karatun addini, sai ɗan abin da ne na boko shi nake yi, sai harka ta ɗauko da nake dan samu abin da zan ci. To me ya haɗa da siyasa? Kuma in na zama ɗan siyasa, siyasar fa ita wannan siyasa ita ce ta bai da wa'innan malaman fa a yau haka. To kuma ya za a iya zama ni kuma da nake so in je gaban Allah salim alim. Amma mutane ba su gane ba, waɗanda suke ganin na ce Allah ya raba da siyasa iman har yau. Allah ina roƙon ka har kuma gare ka, Allah kaka bani shugabanci ko na limancin juma'a ne ba na so. Allah kaka jarabce ni shugabanci ko na limancin juma'a. Kaga dai tunda ne wannan addu'a ka san ko ba zan yi siyasa ba insha Allah. Ha kuma zuwa ga Allah. Amma zan iya tsaya nan kuma in ce ku zaɓuwa ne, shi ma ai siyasa ne, irin wannan siyasa zan yi ta mana. Zan je da katin zaɓe na in zaɓi wanda nake so, shi ma ai siyasa ce wannan. Zan je da 'ya'yana ko matana ko ƙannena in ce su zaɓuwa ne ko su zaɓi, wannan kaga siyasa ne. Amma ni to me ba yanzu an fito takara, ni dan garin ne, me ya haɗa da nan garin? Zama ya haɗa da shi, ni ba ɗan garin ba ne mutum kuma to kike a fito a kwaye mun ba a tafi ne mun ana cewa wanda ya zo gari yanzu ma ya Allah ya tsallaka da ni ballantana. Ah, ya kuke haka ne? Ku gane ku yan siyasa, ku gane to ku yan siyasa, ku yan siyasa ne, ran ku shi daɗe, mu kuma almajiran ku ne ranka daɗe. Mu muna nan ɓangaren, mu mun fi ganin mu jefa ta a raga ta nan, ko kuma kun ga wani ƙofar da za ku jefa. Ai ko haka yake, kullum ya amalu ala shaki da ce. Mu mun ga ta nan ita ce daidai, haka Allah ya kaddara mana. To kuma yan siyasa muna girmama ku, alhamdulillah. To ku me matsalar illolinta wanda zan ba da misali? Bayan saba misalan da nace idza da jiya Malam Abubakar Mahmudu shi uba ne ko kakanta, saboda wanda ya ƙirƙiro sunan ƙungiyar izalar ɗalibinsa ne, kuma shi ma ya ba da sunan yadda izala ya kamata ta dace. Malam Abubakar Mahmud kuma Allah ya mishi rahama, a Sultan Bello yake sallah, a yake yin tafsiri.
Da kafin ai Sultan Bello abun ne na da wahala kafin ma a zo, daga baya aka yi duk wani ba tarihin zan bayar ba. Ya fito wata ran zai tafi wajen tafsiri, sai motarsa ta lalace. Kowa ya san Cancangi a nan, musamman wanda yake zaune Kaduna, kuma ba ka zaune Kaduna kana jin rediyon Kaduna da kafin sama ya Cancangi. Alhaji Ahmad Cancangi ya zo wucewa, sai ya ga malam motarsa ta lalace, idan sai ya ɓaci, ya ce haɓa ma da girman ka irin wannan yanayi, sai ya ce a'a, aka ɗan tsikare ta za a gani yanzu abinda an gane za ta gyaru. Shi kuma kawai sai ya damu, ya ce malam ga wannan ko a kawo wata, ya ce a'a, ana nan ana da sai mota ta yi shi, to ka gani, to da an kawo wata gona ta wannan ba abin nan a wadatu da wannan. Aka tafi da wannan cancan gidan sai ɓaci, yana komawa gida ya ɗauko mota mai tsada a leda, ya aiko yaransa, Kirista ne yaron, ya kawo Malam Abubakar Mahmud kullum mota. Da ya kawo mai sai ya ce abin nan waye aiko ka? Ya ce gashi gashi. Ya ce kai kana da mota? Ya ce ai. Ce to na ban maka ita. Ya ce to ai wannan ba zai yi ba, in na koma ni ma yanzu ka tashi daga aiki gurinsa. Sai ya ce bari zan mashi magana. Da wannan Kirista ya ɗau mota sai ya tafi ƙauyensu a Kaduna. Ya je ya ce ga mota, suka ce yaushe ka fara fashi? Ya ce wallahi ba fashi ne ba bana. Suka ce waye baka? Ya ce Malam Bakar Umar. Suka ce kai ba musulmi bane, shi yana musulmi kuma malami ya baka? Ya ce wallahi shi bani. Suka ce to ka musulunta? Ya ce. Suka ce me kake jira? Kaga sunna ko? Kaga malaman jiya ne yau kan miliyoyi sai dai kowa ya raba, sai dai kowa ya raba, kuma sai dai mu ji kanshi, sai dai kanshin mu ji. Ya bashi fa, suka zo dangin suka yi musulunci, suka mishi godiya. Malam Abubakar Mahmud yana zaune, Janar Babangida ya aiko kuɗi, uba uban kuɗi, dunkule dunkule a cikin abin zuba kuɗi. Ana kawowa, yana fitowa daga gidansa aka ce gashi, ya ce mene ne, mene? Aka ce kuɗi ne. Ce kai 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 ɗaya, me za a yi da su? Ya ce to ai ba ni da abin da zan da su, me zan da wannan kuma? Sai ya ce a kai wa Jama'atu Nasril Islam, a je duk abin da za a yi musulunci a yi. Bai karɓa ba. Su kuma ne suna ta gore gore, wannan ya je saboda to duk jam'iyya ɗaya suke a sama. Kawo ya za a yi, duk jam'iyya ɗaya suke. Shi kuma shugaban jam'iyyar ba shi ba lallai bane iya kai sabbi daga sabbi zuwa mina da tattauna, kuma shi ne shugaban su. Sai aka Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ubana ne, malami na ne. Mota za a kawo ta tirela idan irin wannan lokacin yayi, ko buhu ɗaya ba shiga gidansa, inda aka mota duk sai ya rabar da wannan buhunan gaba ɗaya, sai ce to alhamdulillah, wanda ba samu su ya koyi sai ban ɗaya ba zai ci. Malam ba aka tare wa kuɗi a jami'ar Bayero albashinsa, amma da girmansa yana dakta ya riƙa kawo kawo da motar, sai in ya tashi daga aiki ya ɗau mota ne ya kai nan ya kai nan ya samu abin da zai ci iyalinsa. Mun tashi da karatu, ban taɓa ganin ewa mai kifi ba sai rana. Malam ya shiga gida aka kira shi, yana zuwa ya ce mai kifi, ya ba shi hannu suka gaisa. Ya ce malam wani abubuwa, ya ce me za a yi? Ya ce malam a canza kafin. Ya ce a'a, mutane suna cikin talauci da wannan kafin bai isa ba, bai tunda tiye in yadda ta a wanke mana a yi sallah haka, kuɗin da za a kashe a wannan a ba al'umma wannan. Eh Rano ya zo ya ce zai canza fankoki da tsarin kaza kaza, mana ya ce da ai wannan ka je a ba mutane duk da yana yi, domin AA Rano duk azumi hakimin Kibiya yana gayyata ta, akwai lacca da muke. To ko wancan azumin ba ina zuwa na riƙa ganin motoci da buhunan shinkafa, wallahi da azim malam duk gida a Kibiya ko Rano sai an bashi buhun shinkafa ɗaya, kuma idan adadi ya karu aka aure sai an ba su. Kaga fa yana yi, amma wanda ya ce ya wadatu. Aka dage za a fassara Muwaɗɗa Gerawa, ranar na taɓa ganin Gerawa. Gerawa ya dage wa malam, malam ya ce ba za a yi ba, aka dage ya ce to ba an fassara ba kowa yana ji ba, aka ce ai so ake a fassara ta a buga ta. Wallahi sai da aka dage daga inda ba ya kai aka komo su Professor Ahmad Murtala, sannan da kayan da aka ɗebo manyan mayu, ka kuma da mayu gogaggu masu kwanya a jami'a. Wallahi malaman nan na jami'ar Bayero aka ɗebo su maza da mata, a babba su ɗaya abin nan wannan yanki daga nan zuwa nan, kana saurare, suna saurare, suna rubuta mana, saboda Allah ya mana biyan malami masu ilimi mana, amma ba su daraja albashin su kowanne. Yanzu ba kowanne professor ne yanzu a nan makarantar tana ganin professors ba sa ɗaukar miliyan 5 5. Allah ma sa mu bai kuma miliyan 4 wallahi malam, dan ko kila miliyan 2. To kaga ina za mu kai, ina za mu kai a ce dakta miliyan 2 zai ɗauka, professor miliyan 3? An masa adalci, an masa adalci. To ko provost ne kai, ko provost ai ya kamata a ce yana ɗaukar miliyan 5. Ko FCE kake, ko FCE kake, ya kamata a ce albashin ka ya kai miliyan 1.500. A lalace. Saudiya Karancin albashi a Najeriya yadda ake faɗa 70,000, wasu suna aikata, wasu kuma a rubuce ke a baki. To a Saudiya mafi ƙarancin albashi miliyan 1.200. Matan mu da suke zuwa suna aiki, suna aikatau, ka gama hura ce a jami'a kake aiki, mace take aikatau, ko sunanta za ta rubuta sai dai a ta saba ba ta karkace a haka za ta rubuta, amma tana ɗaukar 700,000. Kaga ta fi ƙarfin ka, ba za ta aure ba. Ga ba boko, ga kai ga boko, ba za ta aure ba. Saboda muka zama haka ne. Amma wallahi ma na haka aka zo aka raba, aka ba da kuɗi, ba zan manta miliyan 5 aka fara fitarwa da aiki. Da aka zo aka gama, aka ce da malam to za a yi taro, ya ce a ai abin da nake jin tsoro kenan. Aka da ya ce to ai wannan dama shi ai taro a ga wata mutane, ya ce zan kaddamar da abu na littafi da sunan addini, wannan dama ai shi na tsara. Ya ce to ni ai ban ma iya magana ba, ina zai ce me wai da Ahmad yake faɗa haka. Sai ya dawo ya ce to ni zan tsara ma abin da ka faɗa. Shi yasa lokacin da ya je ana taron suna gaisa da Pantami, ya maza ya bace, shi malam ba gama taro ya tashi. A rana aka samu miliyan 38 ina ko miliyan 40 da wani abu. Aka kawo malam, ya ce to ni me da su? Ya ce wallahi suma tallahi ba zan ci ba, kuma ɗana ba zai ci ba. Shi ma ke dawo ya turo kuɗi, ya ce ba ai ni ƙaro ma zan yi, zan ƙara miliyan 20 a kai. Da kuɗi suna tafiya, malam ya yi rantsuwa ba zai karɓa ba, gera shi ba zai karɓa, ya ma ƙaro. A ƙarshe sai aka canza kafet. To abin da na sani da Ahmad ya yi sallah a kafet ɗin can da juma'a biyu ko uku Allah ya ɗauki ransa.
Allahu akbar.
In akwai abin da ya mora kafet ɗin da aka sa a masallaci. Wannan kuɗin ba wani yana zuwa makaranta ba shi da abin da a sai mai mashin, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Wasu kuɗin ba a ƙara bugo adadin da ta ma a rabu fi sabilillah. Waɗannan su ne malaman mu na jiya. Haula ya abai. To ne yanzu yaya? Su an ci babba ne, su kuma su an ci babba tsarin yadda tsarin ya nuna. Motocin su ban malam ka ga su ban kawo mota sai ka ce kawo mota gwamna. To yanzu malamin da zai gaya maka haka ya ce cewa a ji tsoron Allah, a kiyaye duniyar nan ba matabbata ba ce, shi ya hau wannan ya tabbata. Ka ji ga Allah. Waɗannan su ne. Saboda haka ina muka dosa? Wannan fa misali na bayan ɗan kaɗan akan malamai. Sannan a ɗariƙar Tijjaniya akwai rigima, ita ma kuma akwai rigima kuɗi. A Ƙadiriya akwai waɗanda suke da sauƙi, ba za ka gane rigima su ba ta fuskar kuɗi. Shi'a Kala Ƙato, ma'ana bai cika fitowa a gane ba. To sai waɗanda suke ganin ake ganin suna sun kusa da daidai kuma sai a ce sun samu matsala tsakani ga Allah shi in ya suka tsakaninsu. Ina muka dosa? Sannan idan siyasa ne, kamar yadda na faɗa, yanzu waɗanda ba su fahimce ni ba, Allah ya sa su fahimce ni da ce ba zan siyasa ba. Kuma ai dama to me zan yi? Ba hanya ta bace ba ne. In ma na hau ba ta dace da ni. In ba haka ba ko da iyayena da dangina, wani ma sai ya je ya binciko waye kakana ko kakan kakana ya ta zagi na, ya ce daga almajiranci yanzu shi zai fito takara ko shi zai juyo. Ni ko gidana ma na iya juya shi gaba ɗaya. Ballantana juya unguwar da nake, ballantana kuma juyo. Ni ba ni ina iya control ɗin kaina ne ni kaɗai. Domin in ka ce kana juya gidanka gaba ɗaya, ba ta karanta ba ta mare, to ashe ba ta juyu ba, da ta juyu ba za ta bata mare. Kai ƙaramin ɗanka ba sai bata mare. Ashe ba ka iya juya gaba ɗaya. Ashe kana iya yi. Dan haka ku 'yan siyasa ku yi haƙuri, ba ina nufin siyasa wani mummunan abu ne ba. Siyasa ba kalmar larabci ce, amma dai irin wannan siyasar da ake yi, wani mana ganin sa ba shi da mashin ɗin da zai hau, amma da ya zama wani yanzu ya zama shi ke nan kuma an yi tafi. To irin wannan siyasar kai ita kake so, ni kai ma da kuke tare ba zagi kake. Kuma ni iya yadda za mu zauna da ɗan siyasa ba zai taɓa sa a zage shi ba, saboda zan mishi uzuri. To kai kuma kai ana zuwa aka yanzu in aka zo aka ce za a yi empowerment aka raba 100,000, in ba a baka ba, wayar kai inda za ta gabo za ta sai in dai wani aka yi maka sannan za ka daidai. Allah shi ke ba kowa mulki. Sati biyu juma'a da suka gabata, Malam Bakar shi ya yi ba, amma a nan masallaci ne sallah. Ina gamawa na hau mota na tafi Kano. Allah shi ya san gaibu. Da na je Kano muka haɗu da wani bawan Allah, dama za mu je wata tafiya da shi a motarsa Wando. Ma'ana nuna maka wace irin mota ce ma Wando. Dan boko, kwamare, mai gaskiya da tsari. Kawai muka kama tafiya da shi, yana tuka mana inda nake, na zo daidai guri na ce ga inda nake, ci a mana da dan aka kata kuɗi ba zo har gurin ɗauke ka. Ya zai ɗauke ni, muna tafiya muka je daidai wani guri, Sai ki cewa yanzu malam da za a yi kaza, za a yi kaza. Ashe wai wannan shi ne zai zama kuma sakataren gwamnatin jihar Kano. Bai san shi ma zai zama ba, amma mutum ne mai tsari da gaskiya, ya ma san zai zama wani sakataren gwamnatin jihar Kano, bai sani ba. Sati 2 muna tare da shi, muka je muka wuni, mun je ma kan wani ya ce to ko wata badakar kuɗi ce, kuɗin aure ne muka kai. Ka san komai sai ka bayyana Allah kuwa, kan wani ya biyo bayana, kuɗin aure ne muka kai. Da ba kai kuɗin auren, su waɗanda muka kai kuɗin sai suka kawo mana abinci, abinci haka irin wanda ake so kan baki. Wallahi shi wannan sakataren gwamnatin jihar Kano na yanzu sai ce da ni, malam, yanzu ya dace su kawo mana abinci su su tashi ba gurin nan. Ya ce gaskiyar magana ku tsaya, in dai kuna so mu ci abincin nan, tunda kuma maza ne kuma manya ne, a rarraba abincin nan gaba ɗaya mu sa hannu duka a ci. Wallahi shi kawo wannan shawara. A wai sakataren gwamnatin jihar Kano da ya zama ina mishi murna, ya ce malam murna kuma na haɗu da wannan masifa, ni da kai muke tattauna ga abin da ya shafi na mulki, to ya sha zama sakataren ni yanzu ni da gani kuma sai da take har ya fara. Yanzu da zan kira shi cikin arha, zai kira ni, ya ma kira ni har sau uku ban daga ba, tunda ban gani ba, daga baya kira shi. Amma yanzu zan kira wayarsa user busy, user busy. To irin wannan siyasa kake wannan kuke nan. Ai da na zama haka ne mun zaka fara ka ce ba na baya daga waya. Eh wallahi shi kenan ya ne daga wayar. To ba haka ba ne ba. To shi yasa ni ba dan siyasa ba ne ba, alaji almajiri ne, hanya ta ke ita zan bi. Amma zan ce ku zaɓi wani in an kama, tunda na gaskiya ba ma suna faɗa. To kaga ni ma zan iya cewa to a zaɓi wani misali, tunda ba abin ba wani ya ce an ban ran da aka ban din, kaga tunda sauƙi haƙƙi ne, in dai na karɓi kuɗi ba dole zo ce ai ba. Amma kuma ba haka ne ke gwada cewa wata ran na karɓi kuɗi ba, ƙila zan ga cancanta a ce mafitan mu ne. To a dunkule mu dawo ɓangaren siyasa. Kowace jiha tana da siyasa ta da 'yan matsaloli irin nata 'yan kaɗan. Amma jihar Kano me yasa wai take da matsaloli ne? Matsalolin nan a ture suke kan wasu jagorori guda biyu. Jagororin nan guda biyu tare muka gan su, tare muka taso muka san su, duk abin da suke tare suke yi. Shi ɗan ya zo ya shiga tsakaninsu. Ba a taɓa jagorori da suka daɗe da alaƙa irinsu ba. Misali, Malam Ibrahim Shekarau, ai ya yi shekara 8, amma sai da ya mataimaki sau nawa? Sau biyu. Amma kaga shi jagoran Kwankwasiya, mataimakinsa na jiya ɗin shi ne na yau ɗin, ya canza. Shi wanda ya zama mataimakin nasa da ya zo ya zama gwamna, sai da ya mataimaka nawa? Biyu. Ko? To kenan su tun jiya suke tare. Amma me yasa wasu za su zo su yi amfani? Ni ɗan jihar Kano ne, kai ɗan jihar Kano, tare muke, mun yi wasu ayyuka jiya, ko da ne ma kuskure, kai ma kuskure, ma haɗu mu kara. In Kano ta haɗa kaifi, ta haɗa ƙarfi, ta riƙe, to ba wanda ya sai ya taɓa mu. Amma a harkar kasuwancin, ni da ma abin da nake faɗa kullum, ni da ke almajiri ne, da ko kuma nake yi, amma wato rayuwata tana da alaƙa da tafiye-tafiye. To idan na je na ga kudu da yankin da kudanci suke ciki, wallahi musamman tallahi malam, na dawo ɓangaren arewa ko na dawo Kano, kawai sai dai na ɓaci. Kuma ba manyan mu sun san haka ba, amma maimakon a ce an samu shugabanni, yanzu ka ce shugabanni jagoran arewa zuwa yi. Idan yanzu a jihar Kano aka ce to matsalar da ta faru za a je wajen mai martaba sarkin Kano, ana cewa za a je wajen Sunusi Lamido Sunusi, wani sai ya ce shi ba ɗan ɓangaren ba ne. Wannan bai zama mana illa ba. Ta biyar? To, don haka ina muka dosa malamanmu, dan Allah, dan Allah ku daina jifan juna da munanan maganganu. Na so a ce lokaci ya ban dama na ba da misalai kowane ɓangare dan a feɗe komai a fili, amma dai sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci insha Allah. A sati mai zuwa a kai ba gado ni zan dinga yi, sai Allah ya kai mu kila ko bayan sallah ko wani abu ne. Amma dai abin da nake so mu ji tsoron Allah insha Allah, malaman mu su ji tsoron Allah, su haɗa ƙarfi guri guda, su faɗa wa al'umma gaskiya. Duk malami abin da ake so amana, ka gaya wa al'umma abin da shi ne Allah zai musu tambaya a lahira, amma abin da bai shafe su ba, kaka zo ka mai da guri Allah ya baka mambari ka mai da shi kuma gurin. Dan Allah ayi haƙuri, manya-manyan su altubi su yayi baba ayi haƙuri. Kuma manya-manyan 'yan siyasa na jihar Kano, dan Allah, da na Arewa, ku haɗa kai ƙarfi guri guda a kawo al'umma ɗauki. Ku kuma biya, dan Allah ku rage zagi, a rage zagi. Duk manyan mu ku zage su gaba ɗaya da malaman da duka kowa an zage shi. To waye ba mutum?
Abinda muka faɗa da wani ne Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.